Haka zalika tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon sanatan Kano ta tsakiya a yanzu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya fara jawabinsa kamar haka.
Jama'a, salamu alaikum. Na farko ina so in fara da sunan Allah, kuma na yi muku barka da zuwa, musamman ganin wannan matasa masu yawa wanda kamar da aka bayani matasa ne wanda suke masu ƙoƙarin kula da kansu, su kula da iyalinsu, su ci halaliyarsu. Kuma kullum muna gaya mutane, ko mutum ya gane ya shiga cikin Kwankwasiya, ya sa jar hula ko bai sa jar hula ba, ko ma bai taɓa jin labarin Kwankwasiya ba, to mu a gurin mu ɗan Kwankwasiya ne. Kuma tsarin da yake a ƙasa shine kullum mun sani gaskiya halinta take. Mutanen da suke yan Kwankwasiya, ko a ina suke, komai daɗewarsa a wani guri, magana ce ta lokaci, za su dawo. Haka kuma dukkanin wasu azzalumai wanda suke cikinmu, ko sun fi shekara 70 da haihuwa, magana ce kawai ta lokaci, kowa zai koma inda zuciyarsa ta ɗora shi. Zuciyarmu kullum magana take da cewar ya kamata dukkanin al'umma su samu sauƙin rayuwa, musamman saboda mun gamsu da cewar ba ma a jihar nan ba, a ƙasar nan gabaki ɗaya ba mu da dalili, shugabanni ba su da dalili da za su ƙyale wasu su kwana da yunwa. A wannan ƙasar babu dalili da mutane 'ya'yansu ba su je makaranta ba. Babu dalili shekara ta 2019 a ƙasar nan za a ce wani ba shi da ruwan sha ko ba shi da inda zai je ya yi asibiti in yana da buƙatar zuwa asibiti. Dukkanin matsaloli da kuke gani a ƙasar nan, dukkanin matsaloli ne na mutane waɗanda Allah ya kai su gurin shugabanci wanda ba su gane ba, kuma bayan ba su gane ba, da yawa daga cikinsu zuciyarsu ba kyau, mugaye ne, maƙiyan mutane na ƙarshe. Ƙaddara ta dasa su a gurare wanda kullum kwanan duniya yadda muke tunanin ya za mu taimaka mutane su samu sauƙi, su kuma tunani suke ya za su yi su gallaza. Yanzu dai kuna ganin samfur a garin nan, a jihar nan, wannan gwamna wanda yake gwamna a kan fandisho na haramun, shi ya san bai ci zaɓe ba, waɗanda suke tare da shi sun san bai ci zaɓe ba. Duk ƙasan nan, duk duniyan nan, kuna ganin dai rahoto da Turawa ba dangin iya babu na baba suka zo, kuna jin labarin dai abin da suka faɗa cewar wannan aiki ba tsari ne wanda yake na gaskiya ba. Yau an wayi gari a jihar Kano, gwamna da ya kamata ya sasanta mutane, mafaɗa masu rigima, mabambantan ra'ayi don a zauna lafiya, a inganta rayuwar al'umma, yau ya shiga cikin malamai gida-gida ya buga kansu, ya ɗauki wannan ɓangare ko wannan ƙungiya ko wannan ɓangare na addini ya buga kansu. Ku dubi ma'aikatan gwamnati wanda babu ruwansu da harkar siyasa, wanda da wuya ka tuna wani ma'aikacin gwamnati da ishe wani gurin kamfen ko ya je wani abin da za a yi, amma ga baki ɗaya ma da wanda ya da bai ba, duka ya musu saukar ɗayan kaɗanya. Tuni tuni ya je zuba musu bom, sun tarwatse. Mutum shekara 32, 33, 30 da nawa yana aiki, rana ɗaya an ce ya bari saboda wani mara daraja ya samu gwamnati, sai su sake neman sabon aiki. Kuma a lokacin da shi kansa ya san wannan lokaci na zalunci ne, ba lokacin da ya kamata, abin da ya kamata yanzu ya istighfari. Haka ku duba da 'yan siyasa, duk ya tafi an je an buga kai. Tun da ya fasa da ya hau gwamna, ya ɗebi wasu 'yan Kwankwasiya, wasu da izininmu, wasu kuma dama a bi yarima a sha kiɗa. Har aka zo ƙarshe fitar da gwamnan nan, ɗebi mutane duka ga baki ɗaya, goga mutuncinsu, ya dama madara ne, ya zubar da shi a yashi. Kaga 'yan siyasa kenan, haka masu kasuwanci, haka mutanen gari, duk inda ka sani. Wannan abubuwa ne na takaici, na rashin jin daɗi. Saboda Haka mutanenmu da suke wannan ɓangare, ko da an zaɓe su, zaɓen farko da aka yi na gwamna, na tabbata an ƙuri'a ta Allah ta annabi ce, ba zai iya samun 25 cikin 100 na ƙuri'a amma da ya samu aka rubuta. Duka rubutu ne. Sannan wannan 25 ɗin yanzu wajen 80 cikin 100 na wa'annan mutanen, wannan wulakanci da ya tafi yake yi a ɓangaren sarauta mai tarihi ta mutane masu daraja a jihar Kano ta sake zubar da raguwar mutuncin nasa. Yan sai rinka shiga bas kamar mujiya, kuna ji, riƙa raban gorori cikin dare da cocilan. Banda tun da kuke kun ga wani sarki mai daraja da aka nada, sarakunan nan duk da aka nada, saboda dukkaninsu babu wanda ban gani ba kafin kamfen. Abinda bai sani ba, bana jin a cikin guda hudun yana da guda ɗaya, ba nasa ba ne. Amma idansa ya rufe sarakuna wanda zai kamata hakimai, dukkaninsu hakimai masu daraja ake girmama su, yanzu ya ja musu ihu ake musu. Wani sarki ana tattara shi ana mai ihu. To in banda ma kana zaman ka lafiya, duk yawancin masu daraja an musu tallan sarautar, musamman ta bicin nan, duk an musu talla, ba na so, ba na so. Ka taba jin na ake dan sarki ya neman tallan sarauta an banda a Kano? A Kano ne ake yin fadu ko da mai ka zo an fika, amma sarauta a faifai rinka yawo da ita, sai a buga wani a kira shi ce a ba zan yi ba. Saboda duk wani dan sarki na arziki mai daraja, in ka ce zo sarautar Kano, sai ya murna ya gode maka. Amma za ka ɗauka tari ka faskara sarautar Kano, ka raba ta gida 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 kashi biyar, ɗan sarkin da ya gaje ta in dai na kirki ne, shekara da shekaru da jinin sarauta a jikin san kace zo ya karɓa, ya san ka wulakantar da sarautar. Saboda haka na yi muku barka da zuwa, kuma ku je ku tsaya ku jajirce. Wannan mutanen zalunci baya ɗorewa. In ka ci ka ci, in ka faɗi ka faɗi. Shi ko wannan abin da yake takama mun sani. Kusa abin da yake takama, ya iya karɓar cin hanci, ya iya ba da cin hanci. Ai Allah ba zai taɓa hana ka komai da komai ba. Idan Allah bai baka farin jini ba, idan Allah bai baka kalami ba, idan Allah bai baka fuskar jama'a ba, to sai kaga Allah ya hore maka wani abin kamar irin wannan cin hanci, karɓarsa da bayarwa. Su ne fa duk abin da fa ake fa, duk wani abin da kuke gani fa, abin da suka sa gaba kenan. Masu ku bari muna tefin duk za ku ji wannan abin. Saboda haka dukkanin wannan abubuwa da yake tafiya, zalunci ba tafiya. Kuma su abin da suke tunani fa, wai Kano ai kaji ne, yanzu nan da shekara ɗaya, in shekara ɗaya ta cika aka zo da tsabar wake da ta dawa aka watsa musu, sai su manta da duk wannan zalunci da aka yi musu. Su tunanin abin da ake gama dan na ga wani a cikinsu nake cewa, to yanzu wannan bakin jini da ike da shi a cikin garin nan da sauran sassa na garin nan, haka zai ta zama yana tafiya mutane suna kaumar da kai, haka zai ta tafiya mutane. Ku duba da wani taro da aka yi kwanan nan, taron nan ana faɗan mai bakin jinin kowa sai tsit. Amma daga jin abin da jama'a suke so, irin wannan ba zai zama ma'auni ba. Dole ne sai ka mulki jama'a, dole ne abin da ake dan farin jini da jin daɗi, kuna jin daɗi, shugaba na jin daɗi, yana ganin ku yana murna, kuna ganin sa kuna jin daɗi. Amma yau an waye gari saɓanin haka shine a ƙasa. Shi baya son ganin jama'a, jama'a ba sa son ganin sa. Haka ba ake ta tafiya. To shekara nawa za a ana haka? To amma dai alhamdulillahi muna sa rai wannan kotu da aka shiga, domin addu'o'in da ake yi, ina jin tun da aka yi jihar Kano nan ba a taɓa samun wani abu da kai ya zo ɗaya al'umma take addu'a akan a samu kamar wannan ba. Kuma babu wani abin da ya samu aka zo kai ɗaya ake tsinewa wa'anda suka karɓa da wa'anda suka yi hanya da wanda suka yi zalunci, musamman masu ɗamaran nan marasa daraja da turawa. Yanzu da so nake zaman na maimakon barin sanad ɗin nan da yin tafi in je in yi karatu, ni ma in zama profesa. Amma yanzu Saboda Allah, in banda irin su Jega ɗin nan, kai mun magana profesa da irin su Faruku ɗin nan Fage, bana daddallawa mai wani profesa mari da baki ɗaya. In ne profesa haka suke, wani ya zo dukkaninsa bai sufi ka sa kwando ka kife shi ba, ya zo ya ɓata Kano gabaki ɗaya, ya yi zalunci. Mun ci zaɓe tun farko ya ce an.